Karatun littafin Kano ƙwaryar ƙira matattara alheri, tarihin Kano tun daga zamanin jihadin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, wanda Dr. Muhammadu Uba Adamu ya rubuta. Sashi na farko, wato gabatarwa, marubucin ya ce, tajdidin da Shehu Usman ya zo da shi a ƙarshen ƙarni na 18, wato 1800 a Turanci, ya kawo babban juyin juya hali a ƙasashen Hausa gaba ɗaya da kuma wani ɓangare na daular Borno. A galiban waɗannan gurare da muka ambata, mulki ya fita daga hannun sarakunan Haɓe, wato Hausawa, ya koma wajen malaman Fulani mabiya Shehu. Kuma juyin ya ƙarfafa bin ɗabi'o'in Musulunci da shari'a ga shauran jama'ar ƙasa, maza da mata, fiye da zamanin da wanda maguzanci ya fiye yawa. Wannan kuwa ya biyo bayan tarzomar yaƙe-yaƙe tsakanin waɗannan malaman Fulani da sarakunan Haɓe na da. Wannan lokacin wanda waɗannan yaƙe-yaƙe suka jawo ƙwace mulki daga hannun sarakunan Haɓe zuwa hannun malaman Fulani a kusan ko'ina a duk ƙasashen Hausa, kuma suka sa bin shari'a ya zama dole a kan kowa. Da yake shi Shehu Usmanu da duk mabiyansa da fuskar gyara addinin Musulunci da sabunta shi suka fara fitowa, amma kuma daga baya suka ƙare da yaƙe-yaƙe tsakaninsu da sarakunan Haɓe, wanda abin ya kai har ga ƙwace mulki daga hannunsu. To sai kuma wannan abu ya jawo mummunan saɓani game da halin wannan tajdidi da abin da ya haifa na ƙwace mulki daga hannun sarakunan Hausawa. Wasu malaman addini waɗanda aka yi abin a idanunsu sun yi zargin cewa abin da Shehu da mabiyansa suka yi a ƙasashen Hausa ba don gyara addini suka yi ba, a'a, sun yi shi ne kawai don su ƙwace mulki su ji daɗin duniya. Saboda haka abin da Shehu da duk mabiyansa suka yi a ƙasar Hausa ta'addanci ne da tawaye ga sarakunan Hausa, wanda baya cikin ƙa'ida, don kuwa yin hakan ya saɓa shari'ar Musulunci. Wannan zargi ya fito ne daga wasiƙar Shehu El Kanemi na daular Borno, wacce ya rubuta wa Shehu Usmanu bayan yaƙin Ngazargamu na biyu. Za ka karanta wannan wasiƙa da amsarta a nan gaba cikin littafin namu. Shi kuma Shehu da mabiyansa sun kare kansu daga zargin cewa abin da suka yi na yaƙe-yaƙe tsakaninsu da sarakunan Haɓe tawaye ne da keta haddin shari'a wanda suka yi don son duniya. Suka dage akan cewa su sun fito ne ba da niyyar yaƙi da kowa ba, domin kuwa su raunana ne, ba su da makami ko talakawa a hannunsu. To ta wani hali za su ƙwaci mulki? Suka ce sun fito ne don su tsarkake addinin Musulunci, su kuɓutar da talakawa daga sharrin jahilci da kafirci da arnanci. Amma aka ce su 'yan tawaye ne, saboda haka aka dinga bin su ana neman halaka su, har ƙarshen su suka gudu suka yi hijira don su tsira da rayukansu da addininsu, amma aka bi su don a halaka su har ƙarshen su. Tashin da suka yi don su kare kansu shine ya jawo yaƙi tsakaninsu da sarkin Gobir Yunfa a gulbin Kwato, har suka ci shi da yaƙi. Wannan nasara ta su a kan sarkin Gobir Yunfa ita ta jawo ƙwace mulki daga hannun sarakunan Haɓe bisa ga sa'ar Allah kawai da taimakon talakawa, amma ba domin niyyar Shehu ko ƙarfinsa ba. Manufar wannan littafin, marubucin Dr. Muhammadu Uba Adamu ya ce, manufar wannan littafi shine bayyana labarin yadda aka yi juyin juya hali a Gobir da Kano na tajdidin Shehu Usmanu da mabiyan Shehu waɗanda suka yi wannan juyi da yaƙe-yaƙen da aka yi kafin a karɓe mulki daga hannun sarkin Kano na Haɓi, wato Muhammadu Alwali, da kuma sakamakon abin da ya faru. Daga ƙarshe kuma za a bayyana ra'ayin malamai akan halaccin waɗannan yaƙe-yaƙe da haramcinsu bisa ga ƙa'idar shari'a, wato jihadi aka yi ko kuwa tawaye aka yi. Amma kafin mu shiga tarihin abin da ya faru a nan Kano, ya kamata mu bayyana waɗansu matsaloli guda huɗu waɗanda suke da tasiri wajen fahimtar matsayin tajdidin Shehu Usman Ɗan Fodiyo da kuma abin da ya biyo bayansa na yaƙe-yaƙe da juyin juya hali a ƙasar Hausa. Su waɗannan matsaloli Za su taimaka wajen fahimtar dalilin fitowar Shehu Usmanu, wa'azinsa da kuma dangantaka tasa da sarakunan Gobir da talakawan ƙasa baki ɗaya na Gobir, har zuwa ga dalilin yaƙe-yaƙen da aka yi a Gobir da kuma sauran gurare a ƙasashen Hausa. Ga waɗannan matsaloli kamar haka. Yaɗuwar addinin Musulunci a Afirka ta Yamma, wato ƙasashen Hausa da Borno da Ahira, wato Azbin, musamman a ƙarƙashin daulolin Ghana da Mali da Songhai da Borno, da taimakon da waɗannan sarakunan dauloli suka bayar wajen bunƙasa shi a duk garuruwan Hausa. Halin da ƙasashen Hausa suka shigar da kansu ciki na yaƙe-yaƙe tsakaninsu da kuma tsakaninsu da maƙwabtansu, wanda ya jawo musu rauni da rashin kwanciyar hankali, ya kuma raunana imaninsu ga addinin Musulunci da ibadar Allah. Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo da mabiyansa da wa'azin da yake yi wa mutane da kuma dalilin da ya sa ya yi kiran wa'azin nasa tajdidi, wato ma'ana sabunta addini ba zuwa da wani sabo ba. Dangantakar wa'azin Shehu da sarakunan Gobir shi ma yana cikin dalilin, tun daga kan sarkin Gobir Bawa Jangwarzo har ya zuwa kan sarkin Gobir Yunfa, da abin da ya faru tsakanin sarakunan da Shehu da ƙungiyar mabiyan Shehu. Abubuwan da suka faru ga sarakunan Hausa bayan yaƙin Kwato wanda aka yi tsakanin mabiya Shehu da mayaƙan sarkin Gobir Yunfa. Mahimmancin wannan bayani kuwa shine bayyana wasu dalilai waɗanda suka kawo tarzoma da yaƙe-yaƙe tsakanin Shehu Usmanu da mabiyansa da sarakunan Gobir. Daga ƙarshe za a iya tambaya ko waɗannan dalilai da suka kawo yaƙe-yaƙe a Gobir daidai suke da dalilin da suka sa mabiyan Shehu na Kano suka yi nasu yaƙe-yaƙen, ko ba daidai suke ba. To wannan shine babin da za mu karanta a kuma shirinmu na gaba. Za mu ɗora da bayani akan zuwan Musulunci ƙasar Hausa da yadda Musuluncin ya shigo kuma ya yaɗu a ƙasar Hausa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba.